Girma Mahmudu abin nema, ni annabi ne abin zaɓin mu maza har mata ma, girma sai ɗan girma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa ta cikin wannan shiri mai albarka na Dandalin Sha'irai, wanda wannan gidan TV mai albarka ya saba kawo muku dukkan sati. Wannan shiri shiri ne wanda ya saba gayyato muku sha'irai mabambanta, kama daga maza har zuwa mata, wanda suke da baiwa ta rubuta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Cikin ikon Allah, wannan satin ma Allah ya yi mana katari da samun a wani sha'iri wanda insha Allah za ku ji sunansa da kuma yadda aka tsinci kai a cikin wannan fage na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai, akar makallahu, za mu so mu ji sunan sha'iri.
To, alhamdulillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Adam Umar, wanda aka sani da Mai Nasara.
Na'am, a karamakallahu Malam Adamu Umar Mai Nasara.
Na'am.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da yadda aka tashi.
To, alhamdulillah ala kulli halin wa ghafir lana min kulli zambi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An takaitaccen tarihi, ni dai mutum ne wanda yake zaune a nan cikin jihar Kano a unguwar Sharaɗa. Kuma na ɗayi karatu na daidai gwargwado na addinin Musulunci, wanda kuma har yanzu muna kai, tunda har muna da makarantar Islamiyya wanda a halin yanzu muke jagoranta ta, wadda take zaune a nan unguwar Sharaɗa. Kuma alhamdulillahi na samu kaina a cikin wannan halara ta yaban Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shekaru masu yawa da suka shige, wanda ina rubutawa a takarda har ya zama na kawo wato minzalin bugawa, har in kai gidan rediyo ko kuma in ce har a jini a cikin media, wanda har Allah ya kama zamani yanzu muna cikin halara ta masoya Manzon Allah. Ko ina aka ce Mai Nasara, inda akan lamarin Manzon Allah ne, za a ci gani. A taƙaice kenan ɗin a wannan saboda lokaci.
Na'am, Malam Adamu Umar Mai Nasara.
Na'am.
Duba da kana yin rubutu na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da rera.
Na'am.
To ya aka yi aka tsinci kai cikin wannan lamarin?
To, alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a baya, ya samo asali ne a lokacin da nake da makarantar Islamiyya ta farko, wanda ina jin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ina jin abu yana ɗiba ta sosai, shauƙi yana kama ni matuƙa gaya, har ta kai ga na yi sha'awar in fara rubutawa ɗalibai na su fara yi a cikin makaranta kenan. Ina rubuta musu, suna ɗaukar takarda suna biyawa, har ya kai ga lokacin da ce to bari in ware lokaci guda, a ware guda ɗaya mu je wajen maulidi. Idan muka je maulidi sai a fara rera ta a can. Wannan kuma ya ba mu dama da citta, ko in ce ya ba jama'a dawa da yawa sha'awa, kuma sai ƙara zaburar da ni akan in ci gaba da yawan Manzon Allah rubuce-rubuce na yabo. Wannan kuma sai zama cewa na samu ƙwarin gwiwa, har ta kai ta kawo na fara rubutawa, na fara shiga studio ina bugawa. Wannan kuma ya bani ƙwarin gwiwa cewa alhamdulillah, tunda na yi na ga ban samu challenging ga mutane masu sauraro ba, cewa ya aka yi kaza aka kaza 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 haka ko bai daidai ba, sai na samu yabo da kuma ainihin ƙwarin gwiwa ta cewa alhamdulillah, wannan kasida ta yi daɗi kuma muna so mu jinta sun saka. To wannan asa ɗin da na samu wannan damar, sai na ga cewa to alhamdulillah, bari in shiga cikin abin gadan gadan. Wannan shine ainihin makasudin yadda na samu kaina cikin dandalin wato masu yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga dai makarantar Islamiyya da kenan. Wannan shine.
Na'am, to Malam Adamu Umar Mai Nasara.
Na'am.
Zaka ga da yawa kowa ya ga yana so ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma duba da cewa shi yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama wani mataki ne, sannan kuma wani aiki ne jajawur, wanda duk wanda zai yi ana buƙatar sai ya yi takatsantsan saboda yanayin a gurin furuci da sauransu. To a shin akwai wayansu wanda suke kamar duba kasida kenan kafin a je a buga ta ko kuma?
To alhamdulillah, eh gaskiya tunda dai muna tare da yan uwa da kuma abokanai haka. Dan a inda nake zaune, farkon da nake da na fara rubuta, akwai wani dan uwa, ko in ce abokina, ko in ce dan uwa ma, wato Malam Abubakar Magaji a gama lafiya. Shi nan zaune a cikin unguwar Sharaɗar Hiji, wanda shi na samu yana kan halaras, shi yana yi da mandiri, ma'ana yana mame, wanda har yanzu akan aikin aiki. To in nakan yi, in na yi, nakan ɗauko yanzu in same shi wajen zamansa, in ce na rubuta kasida, sai in fara ja ni da shi, yana taya ni, sai in ce yaya kake gani? Sai ce ka ai wannan kasida ta ce babu gyara, shi babu gyara. To har ta bani damar dai tunda nake rubuta din, ni da yake ina amfani da kalmomi Wanda da wanda ya karatu da wanda bai karatu duk zai fahimci abin da nake nufi. Ba na sa wata kurman bakin da za a zo ana ta me nake nufi ana. Saboda haka sai zama kasiduna masu sauƙi ne, duk wanda ya ji zai fahimci abin da nake nufi. Hakan kuma ya bani damar samun rashin samun ƙalubale da yawa a kasida. Sai zama ko na ba da an duba ko ba da an duba ba, idan na buga ta ba zan samu challenging ba, saboda na kan yi amfani. Amma duk da haka dai na kan samu shi wannan abokin nawa da sauran abokan na kafin na buga din mu ƙara juna ilimi, a duba mana yaya, ba matsala ce, ba matsala shi sai a ji buga. Ka yadda nake dan abun.
Na to Malam Adamu Mai Nasara, kusan duba da gashi na ji yadda aka yi ta gwagwarmaya kusan matan daga makarantar Islamiyya ana tare da abokai da yan uwa, duk kusan lamarin kenan.
Wallahi.
A wace kasida ce wace zamanto ita ce kaman ta farko wacce ka fara rubutawa da kuma rerawa?
Akwai wata kasida gaskiya wadda na fara, akwai wadda na rubuta ta kunna kafin ita, amma ita wannan kasida ita ce wadda na fara shiga studio a kanta. Wato sunan makaranta ta Nasara Islamiyya. So da na tashi rubuta kasidar, sai na yi amfani da lamirin sunan makarantar, sai na rubuta kasidar A kanta, ka gane ko?
a kanta.
Da na yi to sai na yi lamiri na jam'u. Ni ina nufin cewa 'yan nasara ne, 'yan nasara ne ke yin begen shugaba manzan Allah, babu kamar ka rasula faɗin duniya. Wannan ita ce kasida ta farko wadda na fara rubutawa, kuma sannan na fara rera ta a studio. Sai ni amfani da lamirin makaranta ta, ma'ana ina nufin duk 'yan nasara ne suke yin begen shugaba. Saboda haka sai na ita ce ta farko wadda na fara yi.
Na alhamdulillah. Na Malam Adamu Mai Nasara, kusan tun da yanayi ne na an taso ana jin abin da abokanai da kuma makaranta, wala Allah akwai wani sha'iri wanda kaman ya ja hankalinka ko ya ja ra'ayinka, ka ji cewar kai ma fa kana da sha'awar ka yi wannan yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda har kuma ka zo gashi aka kai wani munzali wanda za a ce an raini ma yara a ƙarƙashin a shi wannan lamari na Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am. Eh, gaskiya alhamdulillah. Aini lokacin da na taso ina jin yabon manzon Allah, gani nake ma dukkan wani masoyi Annabi ya rabauta. Saboda in na binciki tarihi da littattafan da nake karantawa, nakan ga irin hidimar da sha'irai masu yabon manzon Allah a gabansa da falalar da suke samu. Sai nake ganin a duk wanda ya samu wannan kadamin ya hau yabon manzon Allah, ko da ba a gabansa yake ba, ni a tunanina kullum tuna mai yaban manzon Allah, muddin ya riƙe ƙa'idodin yaban annabin da gaske, bai yi don duniya ko don wani abu ba, a yayi ne saboda tsabar san da yake annabi Muhammadu, to ni a tunanina kawai ya rabauta. Hakan kuma sai ba na sha na to ni ma bari in shiga cikin wannan halara, ko Allah zai sa ni ma in rabauta da waccan falalar ta masu yaban manzon Allah. Wannan shine ya ji hankali. Saboda haka duk wanda sha'iri mai yaban annabi Muhammadu, nakan ji ina son sa, ina ƙaunarsa, ina alfahari in ga cewa na zo na cikin sha'irai. Hakan ya bani dama ko ina nabi sai ka ji ana masoyi manzan Allah. Mu kuma wannan shaidar da ake mana ita kaɗai ma ta ishe mu hujja ko a gaban Allah. Kai kan kama gashi daga cikin sha'irai miliyoyi nawa ne a jihar Kano, amma sai Allah ya sa maka tunanin waye waye waye. In an baka dama kirawo sha'iri, sai ka ta duba wa zan kira, wa zan kira, zan kira. Duk wanda ya zo maka a tunanin ka shi zaka kira. Me yasa? Saboda kana jin masoyi manzan Allah ne, kuma kun haɗu da shi a larin manzan Allah. To wannan kaɗai mu da ake gayyata mu a gayyace majalisi, maulidi ya taso a gayyace ka, abubuwa su taso na wanda ya shafi lamarin Annabi, ba a gayyata ka lamarin irin wanda na Yahudanci ko sai dai a ce duk abin da ya shafi manzon Allah sai a ce a nemi wani ko a nemi wanci ko a nemi wanci. Kaga wannan ai falala ce.
Da gaske. To Malam Adam Mai Nasara, zuwa yanzu kasidun da aka rubuta da kuma wanda aka rera sun kai kama adadin nawa kenan?
Jan aiki kenan. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Magana ta gaskiya, Allah ya bamu, ba wai bara maka yi ko roƙa ba, kuma sannan ba siya maka yi ba, wannan baiwa ce Allah ya bamu. Na rubuta kasidu da yawa wanda ni a rubuce dai ban san adadin su ba gaskiya, amma a buge ina tunanin za su iya kamar 160 haka ko 170 wanda na shiga studio na buga, da wanda na yi ni kadai, da wanda na rubuta na ba ɗalibai suka rera, da wanda na rubuta na kira sha'irai aka haɗu aka yi ta. Tabba za su iya kai irin 170 ko 180 ma.
To akramakallahu, kusan zaka ga da yawa sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata kasida wacce ta zamanto kamar ita ce bakan damiya a gurin su, wacce in suna rera ta hatta a cikin jikinsu suna jin abin da suke ji na wannan zauki da kuma shauki na soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shin malam, ko akwai wacce take ta ma bakan damiya a wurinka?
Eh, gasiduna gaskiya gaba ɗayan su kusan bakan damu ne, amma akwai ita ɗaya kasida wadda Na rera ta shekaru 7 da suka wuce akan maulidin Annabi alaihi salatu wassalam, wadda na yi ta, wadda har yanzu inda ina yin ta, da ni da mai sauraro yana da wahala ba mu shiga jazaba ba. Ko ni kaina yana yin ta, zan ji gabaki ɗaya jikina kamar yayi weak, saboda ganin nake kamar ga annaban nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda kiransa nake ina cewa marhaba da zuwa, marhaba da zuwa, to sai in ga kamar gashi nan ya taho ya tunkaro ni. Wani lokaci nakan zan hawaye ma yakan zo ma haka dai, saboda mi jin jimamin ganin cewa ga annaban nan kuma shi nake ba din, kuma gaba ɗaya sai in ji gaba ɗaya jikina yau. Tabbas wannan kasida ina jin ta sosai matuƙa gaya.
To Malam Adamu Mai Nasara, ko shin za a rera wa masu kallon mu domin su ji wannan wace kasida ce?
Wannan kasida ana mata take da marhaba nake da zuwanka Muhammadun Rasulillahi, marhaba nake da zuwanka ya ɗan Amina da Abdullahi. Sannu sannu wakilin Allah, annabi ɗan gata ne kai, sama da ƙasa babu kamar ka, shugabanmu ka ja kai ne dai, mu da kai muke tunkawo, shugabanmu kai muna komai. Sannu sannu wakilin Rabba, ya ɗan Amina da Abdullahi.
Alaihi wasallam.
Mai shiga fadar Allahu da takalma, ya manzana Allah, zai cire sai Allah ya ce shigo da su ya manzana Allah. Wa ya kai matsayin ka ma'aiki, shugaba mai kwana sallah? Sannu sannu masoyin ranmu, ya ɗan Amina da Abdullahi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kaji yadda Kasida
Akaramakallahu, wannan ai sai ga za a shiga hali.
Wallahi.
To Allah Ubangiji ya saka da Na'am, akaramakallahu, kusan a duba da cewar ana yin yabon nan a cikin gida da sauran yan da abokan, shin akan gayyace ka majalisi ne?
Darajar manzon Allah. Ai ƙwarai, gaskiya ana gayyata ta majalisi, don ba ma wai a nan cikin jihar Kano ba, wani lokaci har Jigawa muka tsallaka da gefe-gefe wajajen jihar Kano haka.
Ka je ko
An gayyace muna zuwa kawan biki ko suna ko maulidai haka, duk ana gayyata mu kuma muna zuwa, ƙwarai kuwa.
Na'am, to shin akaramakallah, kana amfani da irin abin nan namu na zamani ne na piano ko jita, ko kuma kana amfani da bandir ne namu na gargajiya wanda ake amfani da shi?
Eh to, gaskiya ni ko da na taso ma dai a cikin harkar yabon manzon Allah gaskiya ban taba amfani da mandiri ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai na tashi tun da na fara shiga studio ina bugawa, sai dai idan na je ma idan babu kayan sauti ina yin live ko ba kiɗa. Kuma na saba da kasidu na dama, duk wanda na yi yana da wahala in yi kasida zan cire mai kiɗa da mara kiɗa, saboda akwai masoya Annabi wanda suke suna son yaban Annabin amma kiɗa ne ba sa su, wa'insu ba su sauraron kiɗa ba ka. Shi yasa na ware masu kiɗa da marasa kiɗa. So idan na je irin wannan, kamar irin ana halara haka ta yaban manzan Allah wadda ake wannan a bashi yayi, wannan a bashi yayi, kamar wajen saukar da la'ilu son su haka, wanda za a ga cewa babu wurin soka ebin, dole sai dai ka yi da abin nan Da makirfon.
Microphone.
To wannan nakan rera irin su marasa kiɗa sauransu haka, sai in yi haka, amma ban taɓa amfani da mandiri ba. Sannan kuma har yanzu ba na zuwa waje in yi da jita ko da abin nan. Wani lokaci dai akan kaɗa min piano in yi da shi, ƙwarai kuwa.
Masha Allah. Yanzu Malam Adamu Umar Mai Nasara, yanzu idan aka tashi ana buƙatar za a ganka ko a gayyace ka majalisi, to akwai wata hanya da ake amfani da ita ne gurin samun ka?
Na. Na. Eh, akwai hanyoyi da dama, tunda yanzu musamman yadda abubuwan zamani suka sauwaƙe, Allah ya sauƙaƙa sauƙi, ga waya, sannan kuma ga WhatsApp, sannan ga harkar intanet ɗin da ko ina kan je in ka yi abin da Mai Nasara za ka iya samu. Sannan kuma ina zaune a nan unguwar Sharaɗa, wato Sharaɗa masallaci kenan, daidai wajen gidan cin da mai dawa, a nan nake zaune. Sannan muna da ofis a Sabon Titi, gidan Kankara, wato ofishin Dr. Nura Salu Salaha Nur. In ka zo nan ma za ka iya samu na, ko kuma Goron Dutse, nan ma din za a iya samu na. Dole haka kuma akwai lamba waya wanda in mutum na buƙata akan faɗi lamba waya, sai a ga a kira mutum shi ma ya zo ya yi abin nan insha Allah. Ka ji hanyoyin da ake samu na, Allah yadda.
Na'am, to kamar ita namban waya kenan, wacce ce za a same ka?
Eh, to ana iya samu na a kamar 0 0 2795 5616 ko kuma 0h1 41 74 04 99. Waɗannan duk za a iya samu na a kansu.
Na to da kai zama ko satin gaba ne za a yi wani lamari a ce a nemi Malam Adamu Mai Nasara, sai a kasa samun sa.
A za a samu insha Allah. Eh, ƙwarai kuwa.
Ya ƙara kusanci Sallallahu alaihi Na'am, Malam Adamu Mai Nasara, duba da cewar kowa za ga a kalar tufa na sawa akwai wacce ya fi so da launi, sannan da kuma yanayin shigar.
Darajar manzon Allah. wasallam. Allahumma. Gaskiya ne.
To malam, ko za mu san taka wace kalar kake buƙata da kuma launi?
Gaskiya ina son wato yalan kaya, yalo da fari. Ina son yalo da fari, musamman aka haɗa shi da yalo da fari ko da kore haka. Ka kamar na jikina ɗin nan kore ne. To duk lokacin da sa kaya irin wannan na kore ɗin nan, nakan ji ne fa yau. Haka farin kaya ko yalo suna ƙayatar da ni a cikin wannan kalolin.
To Malama Adamu Mai Nasara, kamar ɓangaren abin da ya shafi abin da ake ci na abinci ke.
Eh, to abinci mu ai cinye ne. Eh, duk abin da ya zo abinci a wajen wallahi ci sa zabi mala.
Amma ai za ga akwai wadda zuciya ta fi karkata ko?
Eh, zuciya wallahi talla tana karkata. Eh, to idan misali ɓangaren abinci ne, kamar idan da rana ne misali haka, na fi son shinkafa da miya da taliya da irin in akwai dan irin wato nama kina. Eh, a haɗa da shi. Eh, amma inda safe ne, in san samu ne bayan na sha koko, wato in samu dumaman tuwo mai kyau da miyan kuka da ɗan yaji haka, to alhamdulillah, in na ci wannan to shikenan, zan iya kai ƙarfe 2 ma ban ƙara ci abinci ba.
Alhamdulillah.
Bare kuwa.
Na'am, to kuma ɓangaren abin shafa?
Abin sha, to abin sha kan ga ruwa nan ga lemu, amma na fi son irin bakin lema na Coke kenan. Na fi son Coke, duk da cewa masu ulcer ba su fi amfani da saboda gas ɗinta. To da yake na dan tana ɗan barazana da ulcer, amma da Allah ya taimake mana tare da daktoci an kusa cin ƙarfinta, alfarman manzon Allah. Sannan kuma sai aka dan ce in daina shan shi wannan Coke ɗin saboda haka da amma da ba na haka to na fi son sa a cikin kula a cikin lemuka gaskiya, Coke.
Na'am, to Malam Adamu Mai Nasara, a ƙarshe wace shawara za ka iya baiwa masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama wayanda suke sauraron ka kuma suke kallon ka, wanda cewa duba da yanayi yadda aka shiga na yanzu, za ka samu cewar masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama kala kala, samfur samfur, saboda abubuwa na zamani ko?
Gaskiya ne.
Misali muka duba ma da irin wannan jitar da ake amfani da su da sauransu, wayanzu za ga ba kamar irin na da ba ne. To wani shawara ne za ka iya bayarwa ga masu kallon mu?
Gaskiya shawarwari na suna da yawa, za su iya wayansu daɗi, wayansu kuma ba su musu daɗi ba. Akwai shawara kuma akwai jan hankali da nasiha ga yan uwa sha'irai masu yabon manzo Allah. Yan uwa sha'irai da ku nake saurare da kyau. Wato al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da wayansu har yanzu ba su gane ba shine ana shiga janibi na Annabi Muhammadu a ciki. Mu sha'iran, idan kana yaban manzon Allah, za ka yi ta faɗin wasu ɗabi'u da halayya ta manzon Allah mai nagarta wadda duk wani mai hankali masu annabi zai ji hina su zai so a ce ya samu wayannan abin da kake faɗa. Amma kuma sai ya zamo mu da muke faɗa ɗin ba mu aikata ko ɗan kwatanta ba mai. Kaga ƙarya ba ta cikin ɗabi'un annabi, sai ka ce annabi mai gaskiya ne, kuma sai ka samu sha'iri mugun makaryaci ne. Sai ka ce annabi mai cika alƙawari ne, sai ka samu sha'iri baya cika alƙawari. Sai ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne da taimako, sai ka samu sha'irai mafi yawancin su wa'insu ba su da wannan tausayin da taimakon. To babban kalubalen da har yanzu nake ta kalubalantar sha'irai har yanzu a kai shine, ni in ka gana bata da sha'iri ko mun samu matsala, to ƙarya ce. Ni ban ce mutumin kirki ba ne ba, zai iya yiwuwa akwai abubuwan da nake aikata wanda Allah baya so, amma kuma a irin wayancin ɗabi'un da suke bayyana a zahirance, tunda laifi tuni ne kowa da irin abin da yake aikata tsakaninsa da ubangijinsa, amma waɗancan suke a zahirance wanda ko kai da yawan sha'irai ana ta ƙalubalanta ta yaya ake saka African Time al'amarin manzan Allah, wanda har yanzu ba a samu gyara a kansa ba.
Ma'ana kamar lokacin gabatar da majalisai.
Mai lokacin gabatar majalisi ko maulidi, za a ga mai maulidi ya sa ƙarfe 2, amma ba za a fara ba sai ƙarfe 4 ko ƙarfe 5. A lokacin da za ka zo ƙarfe 2 sai dai ka sha zamanka, ba za a fara ba sai ƙarfe 5. Sannan idan an fara, dama an ware lokacin maza da lokacin mata. Wai a wannan lokacin ƙarfe 5 din za a fara lokacin mata.
Saboda haka su kuma matan dama an sa daga ƙarfe 2 za su fara zuwa ƙarfe 7 ko 6. Saboda haka sai haka sai sun kai ƙarfe 9 ko 8:30 ba su tashi ba. Kai kuma namiji da aka ce maka za ku fara ƙarfe 7, gashi nan an shiga lokacin ku hannun awa 1:30. Wannan abun da yawa sha'irai sun kasa gane cewa abin da muke laifi ne. Ni yanzu misali, idan ni nake jagorantar taro, na ce zan fara ƙarfe 2, to ƙarfe 2 na yi, ko an zo ko ba a zo ba, zan fara majalisi. Sannan idan ina da iko akan taro ko na waye, in ta bani jagoranci ko bani jagoranci, lokaci na zan ce a fara. Sannan duk macen da ta wuce lokacin da aka bata, in dai ni nake jagoranta ko ina da iko da wannan taron, ta zo a bayan lokacin nan, wallahi ba za a gabatar da ita ba. Kuma yanzu da za a ce Allah ya taimake mu, ragowar sha'irai mu samu haɗin kai haka, in dai mace ta haura wannan lokacin, har dai lokacin ba za shiga, kar a gabatar da ita, wallahi tallahi ina ga maka za a samu sauƙi, domin mata za su gyara, su ne masu matsala yanzu a gare mu. Sannan mun sha magana akan saka hijabi. Da yawa dai wasu suna ganin cewa sai hijabin ba farilla ne ko wajibi ba ga mata, wanda za a ga sha'ira ta zo wajen yabon manzon Allah da mayafi. Wasu suna sa mayafi isasshe babba, amma kuma wa'yansu mayafin dan tsuru suke sa shi, wanda za a ga sha'ira tana yabon manzon Allah, mayafin na sabalewa, tana ɗauka tana yabawa, tana yabon annabi yana sabalewa daga wanda gabaki ɗaya babu ta. Kuma wasu ma da a ganta da waya suna ɗaukar ta a haka, wanda ina ganin kamar wannan duk kuskure ne a cikin lamarin annabi. Saboda haka amma ni shawarar da zan bayar ga sha'irai da maza waɗanda suke jagorantar majalisai da kuma waɗanda suke jagorantar muwalidai da kuma su mata, su ji tsoron Allah. Kowa dukkanin mu ji tsoron Allah. In dai za ka yi abu, mai Allah yake cewa duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Sannan kuma mai Allah mai karatu da cewa la ya fa'al an ya fa'ala filan ko hatta ya alama hukumullah. Dole ne kafin ka fara aiki tukun sai ka san hukunci Allah a cikinsa. Idan na yi haka na saba wa Allah, ko idan na yi haka na kyautata a cikin bin Allah. Duk wanda ka ga yayi abu ya sa ƙarya a ciki, bai kyautata wajen bin Allah ba, balantana bin manzan Allah. Bana tuna, bana mantawa, Allah tabaraka ta'ala a Qur'ani ya kira da Annabi Isma'ila, ya ce wa zukur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'adu wa kana rasulan nabiyya. Sadiqal wa'adu, me ake sadiqal wa'adu? Sadiqal, mai gaskiya, wa'adu kuma mai cika alkawari. Hadisi ya zo wanda suka haɗu da Annabi Isma'ila suka yi wani alkawari, aka ba da misali kamar ni da kai ne muka ce, Mujahid, za mu haɗu da kai da Allah a gidan Murtala ƙarfe 10 na safe, daidai gidan Murtala, eh, gidan Murtala. To sai ƙarfe 10 nan saura minti 10 ko saura minti 5 sai ka zo kana jira na. To da ka zo kana jira na, ni kuma can wata sabga ta ɗauke ni, kawai na manta ma mun yi alƙawari da kai, kawai sai na shiga sabgogi na, na manta da kai. Kai kuma saboda me? Saboda cika alƙawarin kana nan zaune 11, 12, ƙarfe 2, ƙarfe 3, 4, 5, 6, har magariba, har isha, har gobe kana nan zaune, wai kan kakka je ka matsa in zo a samu akasi. Wani mai ba da labari yake cewa lokacin da aka magana da Annabi Ismaila, sai da ya kwana 3 a wajen da suka alkawari da mutumin dan ka zo ta bashi, sai da wani abin sabga ta ɗibe shi, kawai ya biyo ta hanya sai ya gani zai ce, a wane yau kuma kai ne tana? Ya ce, a ka manta mi alkawari da kai cewa za mu haɗa nan? Ya ce, a wallahi na manta. Wata turan na ce, wallahi tun nan ina jiran ka. Saboda haka Allah jinjina masa, ya samu sadiq alwa'adu. Kaga kenan cika alkawari yana daga cikin me? Sunnar annabawa. Kuma manzon Allah ya gaya mana cewa salasun min kunna fihi wa huwa munafiqun, ko da harshen manzon Allah, dukkan wanda ya tabbata daga cikin waɗannan abubuwa guda uku ya aikata ɗaya, to fa wannan biyun za su iya zuwa. Annabi yake cewa idza hadasa kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Ɗayan nan ta farko, idza hadasa ɗin nan, kazaba ɗin nan, tana iya janyo wayancan biyun. Kuma ita ce ummul aba'isin dukkan wani abu da kake gani na sharhola na saban Allah, to wallahi sai ƙarya ta shiga ciki tukunna. To saboda haka ina ba da shawara ga sha'irai da masu kallon mu gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah. Ita ƙaryan nan da ake ganin cewa kawan ba laifi ba ce, tunda yanzu an mai da ita kamar ado, a sassauta, dan wallahi Allah na iya kan mutum da ita. Ko nassan hadisi da tabbata an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, makaraci zai shiga aljanna? Ce wallahi makaraci inda har ya mutu bai tuba, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Sayyada Amina ummi shugaba, Sayyada Amina ummi shugaba, mai ja da ke yana na ya haukace, Matsayinki na da isa dan kin fice, girmanki ya sa kin zarce duk mace. Wa za ta kai ki ya ummi shugaba? Sayyada Amina ummi ummin ma'aiki, ke ce nake yabo, ke yarda ya ummi in samu rabo, domin ko ɗanki shine ke yin rabo, ki ce da shi ya kira ni in gaba. Sayyada Amina ummi shugaba. Ummin ma'aikin Allah, sannin ki dai, na gaida ke abunki na kas da kai, ki ce da ni baitoci na za su kai agunki domin ƙauna ga shugaba. Sayyada Amina ummi ummin ma'aikin Allah, sannin ki dai, na gaida ke agunki na kas da kai, ki ce da ni baitoci na za su kai agunki domin ƙauna ga shugaba. Sayyada Amina ummi shu me ja da ke yana na ya haukace, girman ki na da isa dan kin fice, matsayin ki ya sa kin zarce duk mace. Wa za ta kai ki ya ummi shugaba? Sayyada Amina ummi shugaba.